بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka, Litinin 12 ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda ta yi hakan ya zamanto ya yi daidai da uku ko? 3 ga watan Afrilu, miladiya yau Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2000 da shekara 23 idan tarihi ya inganta. Muna karatun tafsiri a cikin wannan littafi mai albarka, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alqur'ani, na babban malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun kwana majalisinmu na 10, mun kwana a ƙarshen aya ta 82. Yau wannan shine majalisinmu na 11, za mu tashi farkon aya ta 83, faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم، ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah ta'ala yana ci gaba da muna bayani dangane da al'amarin Bani Isra'il lokacin da suka ce ai ko da Allah zai sa su cikin wuta, sai suka ce ‘yan kwanaki ne za su yi a cikin wutan, ƙirgaggun kwanaki. Ubangiji ta'ala ya ce musu a'a, ba haka ba. Duk wanda ya aikata aiki, mummunan aiki, zunubin sai kewaye shi, ta wannan ɗan wuta ne, kuma zai dawwama a cikin wannan wuta. Amma wanda ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai, waɗannan kuma su ne ‘yan aljanna, za su dawwama ne a cikin aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. A wannan aya Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, ay udhkuru, ku ambata ya ku mu'mina, ayyuhal mu'minun, liyaqta'a tam'ukum fi iman al-yahud, domin Ubangiji ta'ala yana so ya yanke muku tsammani, kwaɗayinku na son yin wai mu Yahudawa su yi imani. To Ubangiji ta'ala yana so fa ya yanke muku wannan dan ku gane ba za su yi imani ba. Da haka Allah ta'ala yake ƙara gaya muku halayensu. Na daga ciki Ubangiji yake cewa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, a lokacin da muka riƙe alƙawari da banu Isra'ila fi Taurat, a cikin at-Taura, wa qulna lahum, muka ce da su, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Ana cewa la ta'buduna ko la ya'buduna, a karanta da ta'un ko a karanta da tahtaniya, ko a karanta da fauqaniya mai ta'un kenan, ko a karanta da mai tahtaniya a sa mai ya'un, la ya'buduna. Allah ya ce mun yi alkawari da su a cikin attaura, mun rubuta mun gaya musu cewa kar su bauta wa kowa illa Allah, sai dai Allah. Sannan wa bil walidaini ihsana, uwaye su kyautata musu, wa dhil qurba, makusanta su ma su kyautata musu, wal yatama, marayu a kyautata musu, wal masakin, talakawa a kyautata musu, wa qulu lin nas, idan za ku yi mutane magana ku gaya musu husnan, magana ta gaskiya wadda take mai kyau, min al'amri bil ma'ruf, yani daga yin umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da kuma hani daga ainihin mummuna aiki, wasidqu, ku dinga faɗin gaskiya, fi sha'ani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akan labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin littattafanku, to ku ba da wannan labari kamar yadda ya zo. Warifqu bihim, kuma ku dinga tausaya wa mutane. Wa huwa bi dhammil ha'i wa sukuni as-sin, shine husnan. Ha'un ay mata damma, sinin kuma ay mata sukun, sai a ce husnan. Wa aqimus sala, Allah ce kuma ku tsaye da sallah. Wa atu zakka, ku ba da zakka, ay ma furida alaikum fi millatikum, ma'ana abin da aka farlanta muku na ba da zakka a cikin tafarkin ku da addinin ku. Fa qultum dhalik fa qabiltum dhalik. Duka wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka da bani Isra'ila, suka suka karɓa. Bayan nan thumma tawallaitu, Allah ce sai suka juya baya, ai a'radtum, suka juya baya anil wafa'i bihi, akan cika wannan alƙawarin. Fihi iltifatun anil ghaiba, a nan Ubangiji ta'ala yana so ya bijiro maka da wani abu ne wanda kai baka sani ba, kai mai imani. Su Yahudawa, Ubangiji ta'ala da ya ɗauki alƙawari da su na waɗannan abubuwan duka da Allah ya lissafa, ba za su bauta wa kowa ba sai Allah. Uwaye ai musu biyayya, miskinai, mayu, makusanta da sauransu a kyautata musu. Sun yarda, amma daga baya Ubangiji ta'ala ya ce sai suka juya baya, illa qalilan minkum. Allah ya ce sai dai ɗan kaɗan daga cikin ku su ne ba su juya baya ba. Wa antum mu'ridun, kuna masu kau da kai daga abin da Ubangiji ta'ala ku yi. Sai Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum.
إذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Har yanzu yana cikin alkawari da aka ɗauka da Banu Isra'ila tsakaninsu da mahaliccinsu. Allah ce wa id akhadna mithaqakum, tuna lokacin da muka ɗauki alkawari da ku, wa qulna, muka ce da ku, la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jininayenku, ma'ana kar ku kashe junanku, kada daga cikin ku a samu wasu su koma suna kashe wasu, masu ƙarfi su koma suna kashe wanda ba su da ƙarfi, kar ku yi haka. An gane ko? Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, Allah kuma kar ku fitar da kawunan ku daga cikin gidajen ku, bi ma'ana kar ku kori su daga cikin gidajen su dan ku mallake waɗannan gidajen, kamar yadda yanzu Yahudawa suke yi, suna korar Falasɗinawa daga gidajensu, suna korar Falasɗinawa daga wurarensu, suna yin wasu wurare da ake cewa wai 'yan shara wuri zauna. Sai a zo a samu wuri na Falastin, a zo a yi da shi duka, a darkake wurin, sai a zo a gina gidaje Yahudawa a zaunar da su a cikin wannan gidan. Kaga wannan zalunci ne. Wannan abin shine Ubangiji ta'ala ya ce kar ku yi haka, kar ku kashe junanku, kar ku kori junanku daga cikin gidajen ku. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, la yakhruju ba'dukum ba'dan min darihi, kar sashen ku ya fitar da sashi daga cikin gidansa. Thumma aqarartum, Allah ya ce kuka yadda, ai qabiltum, kuka amsa, kuka yadda zalikal mithaq, wannan alƙawali cewa ba za ku kashe ba kuma ba za ku kori kowa daga cikin gidansa ba. Wa antum tashhaduna ala anfusikum. Wannan idan an tsaye da ku ban Allah akan a tambaye ku haka, za ku bar shi akan lalle an yi hakan. Ai fi'lu fa'alahu aba'ukum, cewa uwayenku sun aikata wannan, wa antum raditum, ku ko kun yadda bi fi'lihim, da aikin da uwayenku suka aikata, wattaba'tum atharahum, da haka kuka biyo tafarkin su, hanyar da duk suka bi. Sai Allah ya ce:
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce: thumma antum ya haula'i, yanzu sai kuma ku ɗin nan aka ɗau alƙawalin da ku cewa ba za ku kashe junanku ba, ba za ku kowa daga cikin gidansa ba, ku bauta wa Allah, ku yi maƙwayanku da makusanta da miskinai da talakawa, kowa a yi mai biyayya. Allah ya ce sai ya zuga ku bi qatli ba'dikum ba'dan, sashen ku na kashe sashi. Allah ya ce gar ku yi kuma ku yarda, amma yanzu gashi daga baya kun dawo kuna kashe sashen ku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan kuma kuka koma kuna korar waɗanda suke cikin gida, kuna gidajensu, kuna fitar da su cikin wannan gidajen. Tazaharuna alaihim bil ithm, wato kuna taimaka ma kawunanku a wajen aikata barna, aikata sabo, bil ithmi sabo, wal udwan da kiyayya. Ana karanta shi tazaharuna ko a karanta shi tazaharuna bit tashdid, wato ana karanta shi babu tashdidi, kuma ana karanta shi a ce tazaharuna ko a ce tazaharuna alaihim bil ithm. An gane ko? Wa iya atukum usara, Ubangiji ta'ala ya ce idan kamammun yaƙi suka zo muku, tufaduhu, sai ku ba da fiya, ma'ana ku ba da fansa na waɗannan kamammun yaƙi waɗanda aka kama a wajen yaƙi, sai ku bayar da wani abu don a sake su. Nan haka nan usara ana karanta shi usara ko a shi usra. An gane ko? Sai a ɗebe alif wadda take tsakanin sinun da ra'un. An fahimci wannan? Kenan su waɗannan kuma sai zamanto kuna ainihin karɓar fansa bil mali aw ghairihi, na dukiya ko waninsa.
Wa huwa mimma ahida ilaykum, wannan daga cikin abin da ake alƙawari da tsakanin ku da shi. Wa huwa, alhali kuma yin haka nan, muharramun alaikum, tun da farko haramun ne gare ku, ikhrajuhum, ku fitar da su daga cikin gidajensu. Dama Allah ya hana ku, ya ce ga ku yi, to amma za ku kori mutum daga cikin gidansa. Idan ya zo ya ce yana son gidansa kuma sai a ce sai ya ba da wani abu, alhali gidan shi ne. To yin haka nan haramun ne, in ji Allah. Ai kama harrama tarkil fida, kamar yadda Allah ya haramta bayar da wannan fansa. Wa kanat Quraiza min al-yahud. Anan mala ya ce akwai waɗansu Yahudawa daga cikin Madina wanda ake cewa Banu Quraiza. Dama cikin Madina akwai kabilu daban-daban na Yahudawa. Akwai Banu Quraiza, akwai Qaus, akwai Khazraj, akwai Banu Qainuqa. Duk waɗannan Yahudawa ne wanda suka tattaru a garin Madina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su Banu Quraiza halaful Ausa, sai suka yi yarjejeniya da su da Aus. Su Aus min al-Arab, suna cikin Larabawa, sai suka yarjejeniya da su, suka yi tarayya da su domin yaƙi. Wan Nadir min al-Yahud, su kuma Banu Nadir suna cikin Yahudawa, halaful Khazraj, su kuma suka koma, su kuma suka haɗe da al-Khazraj. Su ma Khazraj, su ma wata kabila ce ta Larabawa a cikin garin Madina. Fakana kullu fariqin yuqatilu hulafa'u, sai ya zamanto kowane ɓangare yanzu su Banu Quraiza suka koma suna yaƙarwa wanda suka haɗe da su, su ne Aus. Sai su koma su kuma Banu Nadir suna yaƙarwa Khazraj. Kenan duka abun sai ya zamanto cakwakiya ta yawa a ciki. Kun yarjejeniya da mutane, kuma yanzu kun koma kuna faɗa da su. Kaga kenan abun ya zamanto babu adalci. An gane ko? Wa yukhriju wa yakhribu diyarahum, suna rusa gidajensu, wa yukhrijuhum, kuma suna korarsu daga cikin wannan gidajen. Fa idza asaru, idan suka kamo fursunan yaƙi, fadduhum, sai su nemi fansa a gare su. Wa kanu idza su'ilu, alhali da can sun kasance idan an tambaye su, lima tuqatilunahum, dan me kuke yaƙa su, wa tufidunahum, kuma kuke amsa fansa gare su, qalu, sai su ce amara na bil fida'i, ai umurce mu ne akan mu amshi fansa. Wani umurce Allah cewa ya ku kashe kowa, Allah cewa ya ku kori kowa daga cikin gidansa. To kuma kun ce Ubangiji ne umurce ku da amsa fansa, a ina? Kaga wannan duka Ubangiji Allah yana ba mu labari ne dan mu ɗebe tsammanin cewa Yahudun nan ba za su yi imani ba, Yahudun nan ba za su yarda da mu ba. Hatta yanzu da muke rayuwa, duk garin da ka ga Yahuda ya zo ya sa kafa a ciki, duk ƙasar da kaga Yahuda sun zo sun sa kafa a cikin ta, to wallahi sai sun karya ta, sai sun lalata ta, al'amarin ta sai ya lalace. Saboda mutane ne da suka yi kowa iya sharri, sun fi kowa iya sharri, muyagun mutane ne Yahudawa, muyagun mutane ne, kuma ba su shigowa ƙasa sai in sun fahimci cewa akwai abin da a cikin wannan ƙasan. Da haka suke ƙirƙiro ONG da yawa, suke ƙirƙiro ONG da yawa. Akwai waɗansu ONG da yawa in ka diba na Yahudawa ne. Su zo su kashe kuɗi, iyakar kashe kuɗi, sai kana ganin ai suna kashe kuɗi. A yau za su kashe kuɗin? Da ba Ubangiji Ta'ala ya gaya mana, ya gaya mana a cikin suratu Ali Imran: qul lil ladina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam. Kafin ita akwai ayar da Ubangiji Ta'ala ya ce ka gaya musu ku a cikin suratul Anfal, za ku kashe kuɗi, za ku kashe iya kashewa kuɗinku na cewa kun tabbatar da aƙidun da kuke so ku tabbatar ku dawa, amma daga ƙarshe kuma za a rinjaye ku duk da wannan kashe kuɗin. To yanzu wata ONG kuɗin da take kashewa, ko gwamnati ƙasa ba ta iya kashe wannan kuɗin. Masu aikin ONG sun san da haka nan. Kuɗin da ONG ta kashewa, ko gwamnati ba ta kashe wannan kuɗin. Plafond na salaire kin mutum a gwamnati, plafond nawa ne? Ça dépend da index kin mutum da wani échelon wane ne, Ana wani échelon, wani index, wani wane ne, wane ne. ONG ba haka ne, ita kama za ta yi kawai. Ita babu ruwanta da wani échelon, babu ta da index ko wane ne, babu ruwanta da wannan. Yankowa ne za ta yi. Kawai yankowa ne za ta yi. Za ka ga mutum a ce maka ɗan ONG ne ga yana, par mois abin da yake ɗauka kusan 500 ko kuma 700 000 kuɗin wata. Abin da ake ba shi jika 700 ko jika 800, ya gwamnati baka jika 800? In gwamnati baka jika 800, to sauran mutane su samu mai su. In ka ga salaire kin shi ya kai nan, ba sa wanda salaire kin su ya kai haka. Mai amma mutane da wanda sun jima cikin aiki, matricule kin su tsohon matricule ne, tsohon shiga cikin fonction publique ne, sun jima cikin fonction publique, ana ta ƙara daloli, ana ta ƙara échelon da wani indice, ana ta ƙarawa har aka yi haka nan. Amma ita ONG lokaci guda ne kaga an shigo cikin garuruwa ana kashe kuɗi, kana ganin kuɗin ga ina, mutanen ga ina suke samun kuɗi? A'a, Ubangiji ta'ala ya alƙawarin da sun kashe wannan kuɗin, su kashe su kuma ba za su samu riba kansu ba. Allah ya sauƙaƙe. To suna cewa Ubangiji ta'ala ne ya umurce mu da amsa wannan fansa. Allah babu wanda umurce su da haka nan. Allah ta'ala ya ce bi kitab, yanzu kuma yarda aka kama mutum wajen yaƙi. Na ƙarin yaƙi haka ne, idan aka je aka ci mutane da yaƙi, wa'inda aka kamo, to sai a ce su bada fansa a sake su. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, Attaura ta tabbatar da wannan, Injila da Zabura duk sun tabbatar da wannan. To shine Ubangiji Allah ya ce yanzu ku afatu'minu bil kitabi, za ku imani da wani abu na littafi wanda Alƙur'ani ko kuma littafin ku ya zo da shi na ba da fidiya, wa takfuruna bi ba'd, sai ku kafirce ma wani, wa huwa tarkul qital, an ce kar ku yaƙi, wal ikhraj, an hana ku fitar da ƴan uwanku daga cikin gidajensu, wal muzahara, an hana ku taimakekeniya barna, amma duk ku yarda da ku bar waɗannan abubuwan ba, sai kuka je kuka aikata. Taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, duka kun aikata, amma kuma kun zo kuna amsa fansa, kun ce kun yarda a amshi fansa. Shi shine Ubangiji ta'ala yake afatu'minu bi ba'd kitab, yanzu za ku yarda da waɗansu hukunce hukunce na littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku kafirce mu waɗansu hukunce hukunce daga ciki. Ya Ubangiji ya ce fa ma jaza'u man yaf'al dhalik, babu wani sakamako da za a yi ma duk mutumin da yake aikata haka daga cikin ku illa khizyun, fa wulaƙaita da ta cikin duniya. Duk wanda yake zai yarda da ɓangare na hukuncin littafi ya zo da shi, amma ya butulce mu ɓangare, to babu abin da zai sa shi a rayuwar duniya sai tozarta da wulakanci. Illa khizyun fil hayatid dunya. Wa qad ukhidhu bi qatl Qurayza wa nafi an-Nadir, kuma sun samu wannan abin da Allah ya ce, Banu Qurayza an yaƙe su, an kashe su. Banu Nadir manzo Allah ya kore su daga cikin Madina, an kore su gari, sun samu kisan, an kashe su, sannan kuma tozarci, an tozarta su, tunda kana cikin gidan da abu ka haka ne mallaka ka, kuma akwai tozarci da kai haka, ka koma gidan ka ne ko gidan haya, da ranar tsaka da gida zo ka hitar min da gidana, gidan da nake hitar min da gidana, a ganka da ranar tsaka na kwasa kayan gidanka, akwai tozarcin da kai haka? Balle a ce gidanka ne, naka ne, saboda an fi ka matsayi, an fi ka ƙarfi, an fi ka iko, sai ka hitar da gidan. To haka manzo Allah aka yaƙi Banu Quraiza, aka yaƙe su da duk aka kashe su. Banu Nadir kuma manzo Allah ya sa aka kore su daga cikin Madina, irdu min al-Madina, aka kore su daga ainihin garin Madina. To duk wanda yake irin waɗannan abubuwan, yake yin imani, ya yarda da wani hukunci na Alƙur'ani, sai ya butulce ma wani hukunci, to shi ma sakamakon shi kenan wulaƙanci da tozarta a rayuwar duniya. Allah ka tsare. Sannan Ubangiji Allah ya qiyamati, sannan kuma a ranar alkiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za su koma zuwa ga mafi mummunar azaba. Allah zai musu azaba mafi muni. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu.
Ubangiji ta'ala bai kasance mai rabkana ba game da abin da Yahudawa suke aikatawa. Ko wa mallahu bi ghafil amma ya'maluna. Ubangiji ta'ala bai kasance mai rabkana ga abin da kuka aikata ba. Sai Allah ya ce:
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ubangiji ta'ala ya ce ulaika, waɗannan da muka lissafo muku masu waɗannan aikin, alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, su ne suka sai rayuwar duniya suka ba da lahira. Ma'ana suka auri rayuwar duniya kawai, suka koma duniya ɗaya suka so, suka bar lahira. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce: bal tu'thiruna hayata ad-dunya, kai bari dai kawai ku kuna fifita rayuwar duniya. To shine Ubangiji ya ce waɗannan su ne wanda suka sai rayuwar duniya suka bar lahira, bi an atharuha alaiha, wato suka fifita rayuwar duniya bisa ga ta lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azab, da haka ran alkiyama idan Ubangiji ya sa sun azaba, to ba za a sassauta musu ba, wala hum yunsarun, sa'annan ba za su samu wanda zai taimake su ya hana Allah ya azabtar da su ba. Sai Allah ya ce:
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Na'am.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم فريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Ubangiji ta'ala ya ce: walaqad ataina Musa alkitaba, haqiqa mun baiwa annabi Musa littafi na at-Taura, wa qaina min ba'dihi bi rusul, bayan cewar shi kuma mun aiko manzanni, ai atba'nahum, wato muka biyo da manzanni, rasulan, manzo, fi atharir rasul, gurin wani manzo. Annabi Musa da ya wuce, kafin zuwan annabi Isa, Allah ta'ala ya aiko manzanni da yawa, ga sunan ma ya kawo muna, da haka sai a kiyaye. Wahum su ne Yusha'u, akwai annabi Yusha'u, wa Shamwil, akwai Shamwil, wa Sham'un, akwai Sham'un, wa Dawud, akwai annabi Dawud, wa Sulaiman, akwai annabi Sulaiman, wa Sha'ib, wa Shu'ya, akwai Sha'ya, Armaya'u. Ai kuna ji suna Armaya'u ko? Kun ji shi dai shi cikin Qur'ani, cikin annaba. Wa Uzairu, akwai Uzairu, wa Hizqil, akwai Hizqil, wa Ilyas, wa Yasa, wa Yunus, wa Zakariya, wa Yahya. Su ko wa ghairuhum, da ma waɗanda ba su ba, alaihi salam, amincin Allah tabbata gare su. Thumma Isa ibn Maryam alaihi salam, bayan waɗanda sun wuce sai Isa ɗan Maryam yanzu. Wa muddata ma baina Musa wa Isa, lokacin da ke tsakanin wucewar annabi da zuwan annabi Isa, 1900 sana wa 25. Shekarun da ke tsakanin Musa da annabi Isa, 1900, shekara 1900. An gane ko? Wa 25 sana, da shekara 25. Shekara 1900 da shekara 25 suke tsakanin annabi Musa da annabi Isa. Ina fata an gane. Jayyid. Zakarahu Suyuti fi Tahrir. Wannan malai ce Imam Suyuti ya ambaci haka a cikin littafinsa da ake cema at-Tahrir. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Allah ce kuma mun baiwa annabi Isa dan Maryam mu'jizoji, ka ihya'il mauta, Annabi Isa yana rayar da matattu, wa ibra'il akmah wal abras, yana warkar da mai kura, yana warkar da kuturu. Annabi Isa. An gane wannan? Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin suratul Ma'ida. Annabi Isa ya cewa ni zan ba ku labari abinda kuke ci, wa unabbi'ukum ma ta'kuluna, zan ba ku labarin abinda kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abinda ma kuka aje a cikin gidanku. Kana nan yanzu sai Annabi Isa ya ce ma ka ci kaza, ka ci kaza, da sahi da kaza ka karya, ana nan da aka ka ci kaza, da rana ka bi kaza ka ci, da aka jima da marece ka ci abu kaza, da daddare ka ci kaza, yanzu haka akwai kaza, akwai kaza ka ajiye a gidanka. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka ajiye a cikin gidajenku. Inna fi zalika la aya. Ubangiji Allah a cikin wannan aya akwai ko lura. Mutum zai baka labarin abin da ka ci, bai wasan ka ba, amma ya baka labari, sannan ya baka labarin kuma abin da ka ci ka ajiye a cikin gidanka. Akwai inna fi zalika aya, cikin akwai abin lura. Sannan kuma Annabi Isa ya ce musu har yau, ni nan zan raya muku mace, amma bi idnillahi, da izinin Allah. Wa uhyil mauta bi idnillah, ina raya matacce da izinin Allah. Wannan ya tabbata lokacin da su suke ganin Annabi Isa ai Allah ne, sai ce musu a shi annabin Allah ne, shi annabin Allah ne, shi ba dan Allah ne, shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Akwai cikin wani littafi na Bible, Old Testament, tsohon alƙawari na Ingilishi ne. Wannan abin da shi Rasul abin da ya ake cewa sahabi, don su sahabi ce musu. Akwai wanda yake babban sahabi daga cikin sahabbai, sai da babban sahabin Allah. To daga cikin su akwai wanda babban sahabi. To lokacin da su suka annabi bayan wucewar Annabi Isa, shi yana sauran shi bayan su cin gici, an san giciya ko wannan abin da suka mai salabu din da suka yi mai ko sun ka soke shi, sun ka yi abin da na kurwa. Ubangiji kuma ta'ala ya ce mana a ba shi suka yi ma haka ba. To lokacin da suka ganin sun yi haka nan, sai suka zo suna mai magana, shi wannan babban ɗalibin Annabi Isa, almajirin Annabi Isa. Sa Annabi Isa ba Allah bane. To amma ya yi gane cewa Annabi Isa Allah bane ba dan sai ce musu, ai akwai ranar da ni da ku duka da muka zo muka karatu wajen Annabi Isa, Annabi Isa ya ɗaga shi sama yana cewa, "Oh my Lord, oh my Lord, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na." Shi wannan malamin, wannan almajirin Annabi Isa yake ce musu, ai lokacin da Annabi Isa ya zo, he raised his hand, ya ga hannun shi sama, sai yana cewa, "Oh my Lord, oh my Lord, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na." Sai ce, to bari in tambaye ku, who is Isa? Ubangiji Isa. If Isa is saying, "Oh my Lord, oh my Lord," so who is the Lord of Isa? Idan har Isa zai daga hannun shi yana faɗin ya Ubangiji, ya Ubangiji, to wane ne Ubangijin Annabi Isa?
Ina fata an gane. Kenan annabi na farko ya ce Jesus is not the Lord. The second, Jesus is not the son of the Lord. Shi ba Allah ba ne. But Jesus is the spirit of the Lord. Jesus is the spirit of the Lord. Ce shi annabi Isa ruhi ne, kamar yadda Ubangiji ta Allah ya gaya mana wani wa ruhin minhu, ruhi ne, spirit, wani ruhi ne daga wajen Allah, ruhin Allah ne, shi ba Allah ba ne. Oh, Mary isn't a Lord. Ita ma uwar shi cewa da ita suke ce ma Mary, suka ce, ya ce ita ma ba Allah ba ce, but she is the mother of Jesus. Ita uwar Annabi Isa ce. She is the mother of Jesus. Kenan Annabi Isa ba Allah ba ne. Ina fata an gane. To shi nan malam aka ga mana tsakanin Annabi Isa, Annabi Musa da Annabi Isa shekara 1925. Allah ta'ala ya bashi mu'jizozi. Daga cikin wannan mu'jizozin akwai tayar da matattu. Sai mutum ya zo ya ce, to kai ka ce kai annabi ne, babana ya mutu shekara 30 ko 40 da suka wuce, kuma ni yanzu ina so in gan shi. Sai ce mai, mutai kabarin baban naka. Sai je ce mai, kai, tashi da izinin Allah. A jifa wa uhyil mauta bi iznillah, ina rayar da matattu amma izinin Allah. Yace tashi da izinin Allah. Sai mutum ya hito daga cikin kabari ya kakkaɓe kura, ya kakkaɓe kura, ya taso, mutum ya ga uba ne yana san shi ba, faɗa mai an ci da kabarin wani shi, kuma sai ana ji a takardar mai uba ne. Amma taruwan da ake yi ba shi ya dawo ba ne ba, a'a, ya gani, ka gani mu kana ya rai ne. Sai ce mai, to koma ka da izinin Allah. Kuma sai ya koma, shikenan, magana ta kare, babu ta magana. Mai kora sanko ya zo shi ma ya ce shi ga abin da bai so, Annabi Isa ya shafi shi, ya tannan kwan ya wuce da izinin Allah, sai kuma sai ko kai ya komo da gashi ko ina lafiya lau. Kuturu ya zo da kunzakan shi haka shi ma ya zo da kuturta shi, Annabi Isa ya shafe shi ya warkar da shi, ya ce izinin Allah, da izinin Allah, kuma shi ma ya warke da izinin wa? Da izinin Allah. Wa'annan duka mu'jizoji ne wanda Allah ta ya baiwa wa Annabi Isa alaihi salam. Ina fata an riƙe wannan. Shine Allah ta'ala ce, mala yake ga mana fassara akan wa atana Isa ibn Maryam al-bayyinat. Mun baiwa Annabi Isa da bai hujjoji bayyan ka ihya'il mauta, rayar da matattu, wa ibra'il akmah, da warkar da mai kora, wal abras, da kuturu. Allah ta'ala ya ce wa ayyada, muka karfafi Abi Isa bi ruhil qudus, da ruhil qudus, shine mala'ika Jibril, ay min idafati al mawsuf ila sifa, ay ar-ruhul qudus wa huwa Jibril, shine mala'ika Jibril. Allah ta'ala mun ce muka karfafi Annabi Isa da shi, duk inda za shi yana tare da shi, amma su ba su iya ganin shi, su ba su ganin mala'ika Jibril, amma shi Annabi Isa da Allah shi yana ganin shi. Dan mala'ika ba a ganin shi da surar shi, idanu sun yi kaɗan su ga mala'ika da surar su. Duk wanda ya kuskure ga mala'ika cikin surar shi, to ya mutu. Allah da ya ja ka mutu ne. Ko cikin bacci ko cikin kwana ka kuskura kana kwana kaga ga mala'ika na kaga ne kirikiri, to wallahi ba kake ba. Eh, déjà tu as déjà mouru. Eh, ka riga ka mutu. Eh, you have dead. Baka da wata rayuwa, ka mutu ne. In dai kaga mala'ika da sura shi ta mala'ika, da dai sura shi, to ka mutu ne. Dan ba a ganin mala'ika cikin sura shi sai lokacin mutuwa. Haka Ubangiji ya gaya mu. Da ka ga mulkin mala'ika da sura shi. Amma kuma ja'akum rasulun, Ubangiji ya ce, shin ba ku ba ne duk lokacin da wani manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, Bisa ga abin da rayukan ku ba su. Duk lokacin da Allah ya turo da manzo da wani abu wanda ku a zuciyarku abin nan bai muku ba, istakbartum, Allah ya ce sai ku girman kai, sai ku nuna ina ai ku kun fi shi, dan me za ku bi wannan? Sai ku yi girman kai an tiba'ihi, akan biyarsa. Wa jawab kullama, ay wa huwa mahallul istifham. Mala ya ce wannan duka nahawu ne. Sai ya ce fa fariqan kadzabtum, wasu annabawa kun karyata su, ka Musa, kawar Annabi Musa sun karyata shi. Wa fariqan taqtulun, waɗansu annabawa ko sai ku kashe su. Karatunmu na shekaran jiya mun yi bayanin annabawan da aka kashe da waye da waye: Annabi Yahaya da Zakariya. Tayyib, haka nan a nan ma haka nan mala ya kawo su, ai qataltum ka Zakariya wa Yahaya, kama Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Ai fastakbartum, ma'ana za ku yi girman kai, kullama ja'akum rasulun, duk lokacin da manzo ya zo muku da wani abu wanda bai yi daidai da ra'ayin ba. Kuma haka ne ɗabi'ar ɗan adam, duk lokacin da aka kawo mai abin da bai yi daidai da ra'ayin shi ba, shi bai yarda da shi kawai. Tun da bai daidai da ra'ayin shi ba, shi bai yarda da shi. Sai Allah ya ce wa qalu
ما لا تهوى أنفسكم.
Eh, fariqan taqtulun, fariqan taqtulun. Ku yi wasu annabawa daga ciki kazzabtum, karyata su, wa fariqan taqtulun, waɗansu kuma sai ku kashe su. Ai ta kare ai. To na'am, sai ga ci gaba.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, ay al-yahud suka ce lin nabi, ga annabi, istihza'an, suna mai izgili, suka ce qulubuna aghulf. Kai ho ya kai wanga manzo, mu wannan daga da suka tabu ruhe suke, an ruhe su duwadana suke, wai ruhe na zukatan suke, ba su ji ba, babu abin da ke zuwa shiga ciki. Ha, fala ta'i ma taqul, da haka mu ba mu iya kiyaye duk abin da kake hodi ba, ba mu jinka, ba mu iya kiyayewa. Qala ta'ala, sai Allah ya ce bal a'a la'anhum, la Allah ya tsine musu ne kawai. Shi ko duk wanda Allah ya tsine ma, duk wanda Allah ya kwashe ma albarka, ba zai ji gaskiya ba, zai ji gaskiya balle ya yi amfani da ita. Haka ba zai ga gaskiya balle ya bi ta. Deja babu shi cikin hirzin Allah, babu cikin tsaro Allah, babu cikin kariyar Allah, babu cikin taimakon Ubangiji. Ubangiji da ya riga ya fitar da shi daga cikin mutanen shi, ya mayar da shi cikin mutanen shedan. Don haka ba za a faɗi gaskiya balle ya ji ta ba har ya aiki da ita, ba zai ga gaskiya ba balle har ya bi ta ya amfani da ita. Allah kumullah, Allah ce a'a, ba zukatansu ne a lalle ba, a'a, Ubangiji da Allah ya tsine musu ne kawai. Ai ab'adahum an rahmatihi, Allah ta'ala ya yi sakar da su ne daga rahamarsa. Wa khadhalahum an alqabuli, da haka ya tozartar da su akan amsar gaskiya, bi kufrihim, saboda kafircin da suka yi. Walaysa adamu qabulihim fi qulubihim li khayr qulubihim, wai rashin amsar gaskiya ba wai dan wani abu ba ne da yake cikin zuciyarsu, a'a, kawai musu saboda kafirci ne. Allah ce fa qalilan ma yu'minun, yan kaɗan ne suke yin imani. Sai Allah ya ce
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Ubangiji ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun, a lokacin da wani littafi ya zo musu, shine Alqur'ani, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahu, wanda Alqur'ani yana kasa abin da ke da shi min Tawrati na at-Taura, wanda abin da ke amsa, kazzabu, sai su karyata. Alqur'ani, duk da Allah ya sauka musu Misali Alqur'ani, shi ko Alqur'ani yana ba da labarin, yana gaskata abin da ya zo cikin littafin su na Attaura, amma sai su karyata Alqur'ani. Wa kanu, alhali kuma sun kasance, min qablu, ay qabla maji'ihi, tun ga Allah ya sako da Alqur'ani, tun ga manzo Allah ya zo, yastaftihun, yastansurun, sai su neman taimakon Allah, ala alladhina kafaru, akan wanda sun kafirta. Ba waga Hausa ba ku gane ta ba nan. Wannan fasara ta zo a dunkule. A duk lokacin da Allah ya sauko musu littafi na Alqur'ani wanda yake gaskata abin da ke tare da su, sai su karyata shi. Duk da Alqur'anin ya ba da labarin abin da ke cikin littafin su, amma sai su ce ba su yadda ba. Alhali kuma su Yahudawa, kafin Allah ya turo manzon Allah har ya bashi Alqur'ani, tunda suna da labarin Allah zai turo shi, ai har kai ka karanta a cikin Suratul Safi ko ya Annabi Isa da yazo yake cewa: "Wa inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli." Ya ba su labarin cewa akwai annabin da zai zo. To sai ya zamanto duk lokacin da kafirai suka kawo musu hari za su yaƙe su, sai su zo suna yin addu'a. Me suke cewa? "Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth fi akhir zaman." Sai suna, "Ya Allah, ya Allah, muna tawassuli gare ka, Allah ka taimake mu akan waɗannan kafirai dan darajar annabin da zaka turo a ƙarshen zamani." Kenan sun yadda akwai shi annabi wanda kafin manzo Allah ya bayyana ne. Sai su yi addu'a su ce: "Allah ka taimake mu akan waɗannan kafiran don darajar annabin da aka turo a ƙarshen zamani." Kuma sai Allah ya ba su nasara. Sun yadda akwai annabin zai zo, tun daga shi yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman taimakon Allah akan waɗanda suka kafirta da sunan wannan annabin. Amma Allah ya ce falamma ja'ahum, ya annabi ya zo musu suka ganshi, me ya faru? Kafaru bihi, sai suka kafirce, sun yin imani da shi. Kafin ya zo sun yarda duk abin da za su yi, za su dan annabi kaza, dan annabi ƙarshen zamani, Allah kai muna kaza, kuma Allah ya yi musu. Amma da annabi ya zo kuma sun gan shi, sun san shi, sai suka kafirce mai, suka ƙi yin imani da shi. Hasadan, ba dan komai ba, dan saboda hasada. An gane ko? Wa khawfa ala riyasa, da kuma jin tsoron cewa shugabanci zai fita daga hannunsu ya kuma hannunsu. Tun da yawancin annabawa da manzan da turo duk daga cikinsu ne. Yanzu an turo wani annabi na ƙarshen zamani wanda kuma an ce musu shine mafificin annaba, ya fi kowane annabi, dukkan annabawan da Allah ya turo ya fi su daraja, dukkan annabawan da Allah ya turo Allah ya fi son shi, dukkan annabawan da Allah ya turo ya fi kaza, ya fi su kaza, martabobi da yawa. Sai suna kai dukkan mu da Allah ya ba waɗancan annabawan, amma a ce mutum guda da yi su, sai hasara ta kama su. Eh, tunda bai zo cikin Yahudawa ba, Allah ya zo cikin Yahudawa. Dama annabawa guda biyar ne Larabawa. Cikin annabawa 25 wanda Qur'ani ya bayyana, guda biyar ne kawai Larabawa, sauran guda 20 duka Yahudawa ne. Wannan annabawa ne Larabawa? Na'am, annabawan da ke Larabawa. Ai akwai Annabi Muhammad, shi wannan da ai kasan wa huwa arabiyyun, da ma kaji ai ka karanta cikin littafin ka nasira, huwa arabiyyun, shi balabe ne, qurashiyyun ba quraishi ne, adnaniyun ba adnani ne, wannan karanta labari. Aha, Ismail, ai zaka ce Ismail tun da shi kashi ne dama. Ha, Ibrahim ba mai ba balarabe bane. Yanzu dai na ba ku aiki. A yanzu dai ka ba ga mutum ya lokaci, yanzu na ba ku aiki, kowa ya je nemo zuwa gobe.
Ka ƙara ilimi. A gane ko? Kai ne ma ka ƙara ilimi. Ba mamaki ba wannan tunanin ba. Ba mamaki cikin wani ka tunanin cewa cikin annabawa akwai Laraba, akwai Yahuda, akwai wasu kala sirke sirke. To yanzu an baka aiki, sai ka je ka nemo. Kai ka ƙara maka ilimi. Allah ya samu dace. Na'am, ina ne muke? Shi ne ya ce kafaru bi hasadan wa khawfan ala riyasa. Allah ta'ala ya ce fala'natullahi alal kafirin. Tsinuwar Allah tabbata, la'an Allah ta tabbata alal kafirin. Sai Allah ya ce bisa.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce bi'isa tir mashtarau bihi anfusahum, abin da rayukansu suka saya musu su Yahudawa na fi rayuwar duniya akan lahira, ko kuma abin da rayukan suka na an yakfuru su kafirce ma Allah daga abin da Allah ta'ala ya sanar da Qur'an na Alqur'ani bagyan saboda zalunci da hasada tami an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha. Wai Ubangiji ta'ala ya saukar da falalarsa akan wanda yake so. Mece ce falala? Ita ce annabta wadda aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bai fito daga cikin Yahudawa ba. Shi Allah ya ce da irin wannan abin nasu, hasada da take kama su, wai dan Allah ya ba wani abu ka koma kana hasada da shi, kamar yadda mutane suke, dan kai baka da kodala, wani Allah ya ba shi dukiya, sai ya kuma yana mai hasada, Allah ya sa ya gobara. To ya kai ka samu me? Ka samu me? Allah ya sa motar nan ta faɗi da shi dai kariya 13. To kai ba kai ba, sai ka samu me? Sai ka samu me? A shi ga ka ji daɗi. Hasada ba ta yi ba. Wa min sharri hasidin, Allah ka tsare mu daga sharri mai hasada idan yayi hasada. Allah ka tsare mu daga hasada. Wallahi hasada ba ta da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, manzo Allah yake cewa ita hasada tana cinye kyawun ayyukan mutum ne kamar yadda wuta take cinye kara. Kara, kun san kara, busasshen kara, in aka kunna musu wuta, a ce ga iska ya taso, sannan a kunna makaran nan wuta, ya za su yi? Nan da za su murje. To haka nan hasada take ma kyawawan aikin bawa. Mutum ya yi ibada, ya yi sallah, ya yi zakka, ya sadar da zumunta, ya yi sadaka, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma cikin zuciya ta akwai hasada wani mutum da ta cikin, akwai wani kulli ke cikin zuciya ta saboda wani wannan nan baka ba shi bai baka, ba gida guda kuke ba, ɗaki guda, baka san wanda an ka yake da abin nan ba, amma sai ga mutum na ta hasada shi. To Ubangiji ta'ala, manzo Allah yake cewa hasada takan canye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye karmami. Ita ko hasada ba khairi ne ga wanda ake kawa. Mutumin da ake hasada ya yi haƙuri. Yawa, duk da ake hasada wala yi haƙuri. Haka abu ka ɗauka ta saka. Dan ga hasada ba za ka samu ɗauka ba. Inda ke da abu shi ake ma hasada. In baka da komi, hasada me za a yi maka? Yanzu akwai wanda ke hasada mahaukaci? Mutum ne mahaukaci ga yana yawo na hauka, me za ka hasade shi? Me aka yi sa? Amma kan kaya ganin wani yana tare da mutum kawai, ana zaman lahiya, gobe sai ga ya sako shaddan nan Getzner kawai, da ya kalle sai ya nuna abu cikin zuciya ta kawo an ɗauko mashi an soka mai, wai shi dami ne wane zai sa Getzner? Ban gane da kai ka bashi, kai ka bashi. Ai ubangijin da ya bashi Ai kai ma bai hana waje ka nema ka gani in bai baka ba mana. In kuɗi ne, in ilimi ne, in wani abu ne na rayuwa, wani matsayi ne, wata ɗaukaka kaga Allah ya ba mutum, roƙi Allah: ya Allah, wagga ɗaukaka ka bani, Allah, in akwai alkhairi a cikinta, ya Allah, ka bani ita. Allah, ka sa in yi wanda ta fita shi. Haka za ka yi, shi kenan ka kuɓuta. Amma mutum ka zauna kana hasada mutane, babu gaira babu dalili, baka bashi ba bai baka ba, baka hana ba bai hana ma ba. Kila aikin kuma ba guda ba, kila unguwar kuma ba guda ba, ba ku da wata alaka ta kusa ko ta nesa in ba alaƙar musulunci ba. Kawai shi musulmi ne, kai musulmi, shi kenan alaka ka da shi, amma kuma ka koma kana ta hasada shi. In an zo masallaci kuma kai an liman yalla, ko kai babu kai liman, kana cikin mamu amma kana sahun gaba, ko kana cikin malamai masu wa'azi, ko kana cikin masu kaza, kana cikin masu kaza, amma kuma hasada cikin zuciyarka ta yi kato. Ina za mu da wannan abin, jama'a? Ina za mu da ita? Kuma kullum mutum na hasada. Mai hasada wallahi kullum baya yake ci, dan kullum ganin shi ga abin nan da bai so ga wani, kuma abin nan na ta karuwa kullum, ƙara rishin laya. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Ga ciwo cikin zuciya kuma kullum karuwa yake. Ai kamar kana faɗa da mutum ne, kana faɗa, kuna faɗa da mutum, sai ya zo ya taɓaci, ya taɓacin ka, sai kai huska ka shiru, yayi tayi, kai shiru ka ƙyale shi. Shi yana yi dan ka tamka mai, kai ka halshen ka ba cije shi kai dan kai ya samu damar yin magana, ka cije halshen ka, ka taushe, yayi tsayi. Yanzu a koma da wani kuma, yanzu kai ne zai fara cizo, ce shi wannan dan bazan ma ina yi da shi ma kawai ba da shi nake ba. Yanzu ya koma cin kanshi da kanshi. To haka hasada take. Mai hasada kullum koma yake yana cin kanshi da kanshi. Allah ka raba mu da hasada. To dan haka Ubangiji ta'ala ya ce ba komai yasa su ba, a'a, hasadan kawai, hasada ce kawai saboda Ubangiji ta'ala an yunazzila Allahu bi fadlihi ala man yasha, saboda Allah ya ɗauka falalarsa akan sa wanda ya so. Fa babu, Allah ya ce sai suka dawo bi ghadabin, da hushi Allah na Allah, bi kufrin, saboda sun kafirta, bima anzal, daga abin da Allah ya saukar, ala gadabin, akan wani hushi, hushi akan hushi, hushi akan hushi suka dawo da shi. Wal kafirina azabun muhin. Ubangiji ta'ala ya ce su ko kafirai suna da azaba ta wulakanci. Sai Allah ya ce:
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا.
Na'am.
قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا. وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza qila lahu, idan aka ce da su aminu, ku yi imani, bima anzalallahu, daga abin da Allah ya saukar, min alquran, na alqur'ani, wa gairihi, ko wani littafin da ba qur'ani ba, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu dai za mu yi imani da abin da aka saukar muna, ay taurat, wato za su imani da at-taura, wa nu'minu bima unzila ala ghairina, mu yi imani da abin da aka saukar wa min alquran, na qur'ani, wa yakfuruna, sai su kafirce, bima wara'ahu, abin da duk ba shi ba, ay yakfuruna bima su taurat, su kafirce ma dukkanin abin da ba a taura ba, aw bima unzila ba'daha, ko duk abin da aka saukar bayan ta, min alquran, da alqur'ani, wa huwa alhaq, alhali kuma shi alqur'anin nan gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahu, yana gaskata abin da ke hannunsu na at-taura, na at-taura. Qul lahum, Allah ya ce ka ce da su, falima taqtuluna anbiya Allah? To in kun yi imani da taura, me yasa kuke kashe annabawan Allah, alhali a cikin at-taura an ce ga ku kashe su? Me yasa kashe annabawan Allah? In kuntum mu'minin, in haku kasance kuna da imani, ko in haku kasance kun yi imani bit taurata, da at-taura, wa qad nahaytum Alhali ku an hane ku fiha gare ta, an qatlihim, akan kashe su. Wal khitabu lil mawjudina, nan ana magana ne da waɗanda suke nan fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da waɗanda suke zamanin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bima fa'ala aba'uhum, na daga abin da uwayensu suka aikata, li ridahum bihi, saboda su sun yarda da wannan abu. Wa zalika, wannan kuwa yunafil iman, yana kore imani na cewa kun yi iman da Attaura, alhali kuma gashi Attaura ta ce ku kashe annaba kuma kuna kashewa. Sai Allah ya ce:
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Ubangiji ta'ala ya ce: walaqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, ay bil mu'jizat, ya zo muku da mu'jizoji. Na farko akwai kala asa ta sanda, wannan sandar da ke hannunsa wadda take koma macijiya lokacin da Fir'auna yake tattara masa hirkansa, wal yad, da kuma hannun shi yake yin haske, wa falaqul bahr, da kuma tsage teku da yake yi lokacin da Fir'auna ya biyo shi da mutanensa. Fa qulna, aka ce da shi: idrib bi asakal bahar, ka bigi tekun nan da wannan sandar taka. Thumma takassumu ijla, bayan nan kuka riki dan maraki kuna bautata masa, min ba'dihi, bayan Annabi Musa ya tahi zuwa ga ganawa da Allah, wa antum zalimun. Ubangiji ta'ala ya ce kuna masu yin zalunci, bittikhadihi, na riƙar dan maraki a matsayin ubangiji. Wa hadha kullihi, dukkanin wannan, kulluhu yadullu ala kadhibihim, akan ƙaryar da suke yi, fi qaulihim, a cikin faɗin suna, nu'minu bima unzila alaina. Duka wannan ƙarya ne kenan. Sun ce sun yi imani da wani abu na abin da aka saukar musu, alhali kuma ga abin da Annabi Musa ya zo musu da shi kuma sun butulce mai. Allah ya sani nan za mu kwana. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi. Wanda ke na Allah ya gafarta, Allah ya karɓi ibadunmu, wanda Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya kasa ya tsare wasa, ya ba kai duniya da lahira, ya ba kai duniya da lahira, ya amshi azumin, ya amshi dukkan ibadunmu, ya sanya masa da yake gafarta mu uwaye da kakanninmu da.